Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Samu guri ki zauna. Me ke tafe da ke kuma?
Anti, dama na zo ne na dawo da kuɗin filin da Mahmud ya tura mu. Saboda tun da ya tura dama ban taɓa ba, domin ina da niyyar dama zan dawo mishi da su.
Saboda me zaki dawo da shi, Zakiya? Ai hakkinki ne.
Ko da haƙƙina ne, na yafe. Kuma dama ni ba da niyyar a bani kuɗin na tada maganar ba. A rashin hankali na, ta hakan ne kawai zan nuna Mahmud ba mu rabu ba, kuma har ya maida ni.
Haba Zakiya, ya kike abu kaman baki je Islamiya ba, ko kin manta da auren wani akan ki ne?
Shi ma ɗin anti, na aure shi ne kawai domin Mahmud ya ji kishi kuma ya mayar da ni.
Lallai Zakiya, amma kuwa kin ci kamar hankali.
Babu shakka ni cikakkiyar mahaukaciya ce anti. Hakika na tabba kurakurai masu yawan gaske. Shi sa na zo gare ki domin ki yafe mu. Don girman Allah da manzansa, na tuba anti, ki yafe mu dukkan abubuwan da na aikata. Na yi nadama, don Allah don Annabi ki yafe min kurakuraina.
Wai Zakiya, ke ce yau kike gurfana a gabana kina bani haƙuri? A'a, anya kuwa ba mafarki nake yi ba. Zakiya, ina izzan naki, ina kuma girman kanki ka ajiye su?
Duka baba anti Hauwa. Kuma da gaske ne wannan, ba mafarki kike yi ba. Ina ƙara roƙonki a karo na biyu. A bani dama.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Idan har mutum yana yin ba daidai ba, to ya gane sannan ya gyara. To Zakiya, ni dai na yafe miki. Amma ki sani, Mahmud kam ba zan iya aran bakin shi in ci mishi albasa ba.
Haka ne anti. Amma tabbas na san idan kika sa baki to Mahmud zai yafe min, domin na san Mahmud duk duniyan nan babu wanda yake jin maganar shi sama da ke.
A gaskiya Zakiya, kankara laifinki a gurin Mahmud ba abu ba ne mai sauƙi.
Na sani anti, amma ki taimaka min don girman Allah da zatinsa. Wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba matsawar Mahmud bai yafe min abubuwan da na aikata masa ba.
Shikenan, zan mishi magana. Amma fa Zakiya, ban miki alkawarin Mahmud zan tursasa shi ya yafe miki ba.
Na fahimta, kuma hakan ma na gode ƙwarai da gaske. Yanzu ki bani account ɗinki sai in tura miki kuɗin filin.
A'a, Ki bar shi tukunna. Idan muka yi magana da Mahmud a account ɗin shi za ki sa ba a nawa ba.
Na gode ƙwarai da gaske, anti. Allah ya ƙara girma.
Amin.
Ni zan tafi.
Sai an jima, Zakiya. Taɓe. Duniya budurwar wawa.
Ita duniya ƙyalƙyali da adon banza, shi ko arziki.
Ha'a.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Anti Zakiya, kar ki ce na miki shishshigi. Kin san ni matsalata ina damuwa da damuwar wanda nake tare da shi.
Na sani Ummi, faɗa abin da kike son faɗa.
Na lura kwana biyu kina cikin damuwa, kuma gaskiya bana farin ciki da hakan. Ya kamata zuwa yanzu ki manta da komai, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, ki kama abin da zai fishe ki.
To kamar me kike ganin zai fishe ni?
Biki ji me Bahaushe ya ce ba ne ba, idan dama ta ƙi sai a koma hagu. Tunda auren yaƙi, ai sai ki haƙura ki kama wata sana'ar.
Ummi, kin manta ke kike faɗa min duk wata ƴa mace gatanta shine ɗakin mijinta?
Haka ne anti, kuma hakan ai shi ne.
To me yasa yanzu kike bani wannan shawarar?
Ba zan ɓoye miki ba Anti Zakiya, a gaskiya aure a wajen mace mai irin halayyarki a yanzu abin da kamar wahala, shi yasa kawai na ce ki haƙura ki kama sana'ar.
To kuma idan na gyara halayen fa?
Ah, to ai wannan kowa shi yake so in dai za ki gyara ɗin.
Ai na gyara Ummi. Na gane dukkan kurakuraina. Kuma a shirye nake da na gyara su.
To alhamdulillah, Allah ya baki ikon yin haka.
Amin. Don haka babban burina yanzu shine na koma gidan Mahmud.
Gidan Yaya Mahmud kuma?
Ƙwarai da gaske. Kina mamaki ne?
To ai gani ne abin da kamar wahala a yanzu. Saboda a yanzu Yaya Mahmud ya yi aure. Ke kuma na san cewa ba kya son zama da kishiya.
Ummi kenan. Ai a cikin halayena da na gyara har da wannan ɗin ma. Ai yanzu na ɗaura ɗamarar zama da kishiya muddin a gidan Mahmud ne.
Da gaske kike Anti Zakiya?
Da gaske ne Ummi. Sai dai ban sani ba ko shi Mahmud ɗin zai iya mayar da ni?
Insha Allah Anti Zakiya. In dai muka yi waya da shi zan faɗa masa kina gaida sa. Hajiya sannu da zuwa.
Yawa Ummi sannu. A'a, me ake tattauna ne kuma?
Hajiya, muna ƙulla yanda Anti Zakiya za ta koma gidan Yaya Mahmud ne.
To, wannan shi ake kira hangen dala ba shiga birni ba. Allah ya ba da sa'a.
Mai hankali ba zai abin da nake ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena?
Ta duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, ba zan share kukana. Hawayena, ba zai share hawaye.
Zakiya, duk wani haƙuri da ɗa namiji zai da mace, Mahmud ya yi haƙuri da ke. Ke kika yi wasa da damanki, kuma kika yi sakaci, ta yaya za a yi mai da ke?
Umma, ai na je gurin antinsa na ba ta haƙuri. Kuma duk abin da take so shi yake yi. Ba magana wanda yake ji a duniyar nan sama da maganarta.
Haka ne, amma sakacinki ne. Ita antin tasa ta yaya za a yi ta yadda cewa ya yadda ki koma gidansa?
Da alama zan iya yin galaba a kanta. Domin zuwan da na yi gidanta ya yi tasiri sosai.
To Allah ya sa. Amma ni a ganina gwara ki koma gidan Bello akan ki koma gidan Mahmud. Saboda kada ki ɓata wa kanki lokaci, Zakiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba Umma, wani irin Bello kuma? Na roƙe ki Umma, don girman Allah kake ƙara yin magana Bello. Wallahi Umma, ko a mafarki bana fatan na ƙara yin rayuwa da Bello. Haba Umma. Kawai Umma ki min addu'a Allah ya juyo da hankalin Mahmud kaina, kawai in koma ɗakina.
Shikenan, zan ci gaba da yi miki addu'ar fatan alkhairi. Amma wasu lokutan da yawa abin da muke so ba shine alkhairinmu ba.
Haka ne Umma, amma ni dai gaskiya komawa ɗakin Mahmud kawai shine abin da ya fi zama min alkhairi.
Shikenan. Allah ya sa.
To, anti, me kuma ya kawo Zakiya gidanki?
Ta dawo da kuɗin filin da ka bata.
Wannan tsohon magana ne, abu da aka yi ta wata 3 da ya wuce.
Ta ce ba ta yi amfani da su ba, shi yasa ta dawo maka da shi.
Amma dai baki karɓa ba ko?
A'a, ban karɓa ba.
Good. Ki rabu da ita. Wani sabon makircin take ƙoƙarin bullo da shi.
Anya kuwa Mahmud, ba makirci ba ne, ina ga kome take so ta yi. Tun da wancan auren da ta yi ya mutu. Wallahi Mahmud, na san duk macen da ka haƙura da ita, to fa babu mai iya zama da ita.
Zakiya dai ni na haƙura da ita gaskiya. Babu irin damar da ban bata ba na mu zauna lafiya a baya taƙi. Saboda haka ni na haƙura da Zakiya gaskiya.
Ka fa san mu mata ba mu da hangen nesa, ba kasafai muke ganin matsala ba, har sai ta same mu.
Anti, kada ki yarda da ita. Kamun kafa kawai take so ta yi da ke, tana neman lagona. Amma Zakiya, a'a.
Daga dukkan halamu fa jikinta ya gaya mata, don na ga gabaki ɗaya ta canja daga Zakiyan da na sani. Mahmud, idan ma haka ɗin ne, ai yanzu ta gane shayi ruwa ne. Ka amince kawai ta dawo maka da kuɗinka. Ni dama ai dan ka dage sai ka tura mata kuɗi. Ni ban ga dalilin yin haka ba fa.
Anti, ba na son wata fitina ta sake bullowa tsakanina da Zakiya. A bar mata kuɗin kawai.
A'a Mahmud, ka karɓi kuɗinka kawai. Raba arne da makami ai ibada ne. Kuma a inda na lura da Zakiya yanzu, ta saduda da komai, ba za ta iya maka komai ba in ba biyayya ba.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Assalamu alaikum Malam Musa.
Wa alaikum salam. Mahmud, kana ina?
To ina gida, ina gida.
Eh, to ba kuma kwatanta min gidan.
A'a. Malam Musa, lafiya kuwa?
Lafiya, kwatanta min gidan naka, kwatanta min gidan naka.
To, bari in turo ma kawai location. To amma ya aka yi free?
Wato ni kaina abin da nake ta mamaki kenan. To amma a cire mamakin nan saboda ƙasar nan ƙasa ce ta wa ka sani wa ya san ka. Habu kuma ya san mutane bila adadin manya-manya masu connection daban-daban. Don haka ba abin mamaki wani sai dai ya taka tsantsan.
Ha. To amma me yasa ganin sa ya tayar maka da hankali kana tunanin kana so ka sanar da mu?
Kai, ka ji sosai abin da zan gaya maka. Tun da aka yi wannan al'amarin aka kama shi, ban ƙara ganinsa ba, ba wani wanda na sani wanda ya ƙara ganinsa. Sai fa wannan karan fa, ta yi hankali ba zai tashi ba. Me ya dawo da shi in ba ta ɗaukar fansa ba? Ye, Siyama, na tabbata saboda ku ya dawo.
Saboda mu fa ka ce Musa, amma me dalilin ka na cewa saboda mu, me matsalar mu da shi?
A'a, to abin da ya faru a zahiri gashi mutum ya aikata ba daidai ba, an kama shi an hukunta shi. Ni dai na gaya muku na fita haƙƙin ku. Ya bakin ƙoƙari a can na yi na kare, nan ma gashi na ƙoƙarin in kare. Don haka ku zama cikin shiri. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya, ni kaina din ba tsira ne ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Oh, wato akwai abu ɗaya na manta ban gaya muku ba, ko nake so ku san shi yanzu shine. Habu tun muna yara mutum ne mai riƙo, baya yafiya da wuri. Kai ba ma yayin ta ba maganar da wuri ba. Kuma ina da tabbacin cewa ya dawo ɗaukan fansan abin da aka yi mishi ne. Duk da ba zalunta sa muka yi ba mu ba zalunta sa muka yi ba. Gaskiya muka faɗa akan shi, kuma ita ce mu akan ta muke, har gobe akan ta muke. Amma na tabbacin cewa a zama cikin shiri don ɗaukan fansa ya dawo yi.
Siyama. To.
Ku zama alert domin zai fara farautar ku.
Khair insha Allah. Assalamu alaikum. Ha. Siyama, lafiya?
Haba yaya, ɗazun nan fa aka zo aka gaya mana matsalar da muke ciki.
Haba Siyama. Kuma shi kenan daga an ce dokta ya zo gari sai mu tayar da kanmu hankali, muka sani ko wani abinsa ne ya kawo shi nan garin?
Tun da kaga Musa ya tsorata da kansa ya zo domin ya ja mana kunne, ai ka san akwai matsala.
To amma Siyama, tsakani da Allah yanzu haka kawai mu sai mu rushe farin cikinmu mu zauna muna tsammanin abin da ba mu da tabbas yaushe zai zo. Ai ba daidai ba ne.
Haka ne.
Ki kwantar da hankalinki. Na miki alkawari insha Allahu zan tsaya miki in kare ki ta ko ta ina.
Kai kuma wa zai kare ka?
Allah zai kare ni Siyama.
Hello?
Ai da na bayar ba za ki ɗaga wayar ba.
To fa. Saboda me za ka yi tunanin haka?
Saboda ke kina tunanin kin fita da fitarki ko? Ni kin bar ni a cikin ruwa.
To kana da ja akan hakan ne?
Ko ɗaya bani da shi. Amma na kira ne domin na yi miki tuni.
To amma dai duk gaggawar unguwar zoma ai ta bari a haihu ko?
Me kike nufi da haka?
A'a. To ka bari na koma gidan Mahmud ɗin ma tukunna mana, kafin ka fara tunanin dawowa tsohuwar matarka gare ka.
Ai na san da haka. Kawai ina miki tuni ne saboda kada ki shagala. Kuma ina so ki sani cewa lokacinki ya kusa ƙarewa, Zakiya.
To duka duka ma yaushe na gama idda da zaka ce lokaci ya kusa ƙure mu?
Zakiya, ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba ne ba wallahi. Eh, wa'annan 'yan watannin, Zakiya, jinsu nake kamar shekaru. Ina jin tsoro ne fa. Ina jin tsoro a kai lokacin da haƙurina zai ƙare. Abu ne simple da ya kamata a ce kin fahimta, Zakiya. Kada a kai wannan lokacin.
To ka kwantar da hankalinka. Kafin haƙurin naka ya ƙare, burinka zai cika.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Hashim, kai ka san ko wace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gayan ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan aurenki baki gayan ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke gaya wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki.
Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne ana cikin.
Musaya, an yi musaya.
Incoming voice call from 0911 488 1794.
Hello?
Malama Zakiya, kina lafiya?
Na shiga uku. Kamar muryar dakta. Unfinished business.
Zakiya kenan.
Dakta, ya kwana biyu?
Kwana biyu ba daɗi. Shi yasa mace ga ganna a Kano. Mijinki Mahmud ya haƙa min gadar zare kuma ta afka da ni saboda dogon bakinki. Surutunki yayi yawa. Sakamakon abin da Mahmud ya min ya sa na rasa license ina na kasancewa ta likita bayan duk wahalar da na sha shekara da shekaru don kafa kaina. Yanzu ya zamanto ba ni da komai. Na koma square zero.
I'm sorry, doctor.
Ki adana yawon bakinki. Ba yanzu ne zai miki amfani ba. Ba zan taɓa yafe wa Mahmud ba, amma ke zan iya yafe miki, amma bisa sharaɗi guda ɗaya tak.
Menene sharaɗin, dakta?
Idan kika taimaka min na kai Mahmud ƙasa kamar yadda ni ma ya kai ni.
Dakta, idan har zaka yafe min to zan taimaka maka. Domin kuwa ni ma kaina Mahmud ya ci amanata.
Na sani, na sani, na sani. Shi sa ma na neme ki so za su Zakiya taimaka min.
Yanzu ya kake so a yi?
Bincike ya tabbatar min da cewa Mahmud yana da asma. Yanzu haka a tare da ni ina da medical report nasa. Da haka na haɗa masa sabuwar inhaler wadda zai ci gaba da amfani da ita. Ina so ki masanya masa da wadda yake aiki da ita. Wannan yanzu ita ce nake so ya ci gaba da aiki da ita.
Amma gaskiya dakta, kafin na aikata ina so in san menene amfanin wannan a tattare da Mahmud. Me za ta mishi? Dakta, amma dai ba kashe Mahmud za mu yi ba ko?
Eh to, ba zan ce ba zai mutu ba. Amma dai ba wai hakan ni nake nufi ba. Bukata ta ya shaƙe ta koda sau ɗaya ne. Da zarar ya shaƙa to zai rasa lafiyarsa ta yadda zai zama miskini. Babu wani abu da zai iya yi a rayuwarsa sai dai a yi masa. Kin ga na mai da shi mariri ya zamanto sai dai a kwantar sai dai a tayar. Kin ga na nakasta shi kamar yadda ni ma ya nakasta ni. Kin ga ya nakasta ni a zahiri, shi kuma na nakasta shi a baɗini.
Dakta, amma baka ganin hukuncin nan ya yi tsauri da yawa? Ka san fa Mahmud tsohon mijina ne kuma har yanzu akwai jin kai a tsakanina da shi.
Zakiya, idan kika yi kuskuren aikata wannan aikin, to abin da zan wa Mahmud har da ke zan hada. Na fa zaɓi in yafe miki ne kawai saboda ina tunanin za ki iya bani gudunmawa akan wannan aikin. Matuƙar kuma biki ba, to ba zan tausaya miki ba, kin san ni ba sanin shanu ba. Zan haɗa haddaki.
Mm. Dakta, ba za a yi haka ba. Zan yi duk abin da ka ce. Zan aikata.
Good.
Don Allah Mahmud dakata. Don girman Allah ka tsaya ka saurare ni.
Wai ke Zakiya, me yasa kike zuwa gidana ne? Ko so kike kashe min aure ne? Wannan me haka ne?
A'a Mahmud, ba abin da nake nufi ba kenan. Kawai dai na zo ne domin na ceci rayuwarka.
Ki ceci rayuwata?
Ƙwarai da gaske.
Kamar yaya?
Dakta ne ya bani kwangilar kashe ka.
What?
Yanzu kana da lokacin da zan yi magana da kai ko kuma dai na tafi ne?
Bincike ya tabbatar min da cewa Mahmud yana da asma. Yanzu haka a tare da ni ina da medical report nasa. Da haka na haɗa masa sabuwar inhaler wadda zai ci gaba da amfani da ita. Ina so ki musanya masa da wadda yake aiki da ita. Wannan yanzu ita ce nake so ya ci gaba da aiki da ita.
Dakta, amma dai ba kashe Mahmud za mu yi ba ko?
Eh to, ba zan ce ba zai.
Wannan shine abin da nake gudu, kuma shi nake ta gaya maka. Kuma na tabbatar cewa akwai dalilin da ya dawo da shi cikin garin nan. Ruwa baya tsami banza.
To yanzu ya za a yi? Me abin yi? Ina mafita take?
Ha? Da makamansa za mu yaƙe shi.
Kamar yaya? Ba dai kana nufin kashe shi za mu yi ba.
A'a, ko kaɗan ba haka nake nufi ba. Ina nufin da ke za mu yi amfani mu yaƙe shi.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
A'a, to ta yaya?
Na yi tsammanin cewa ko kin canza shawara ne kin fasa zuwa gurina.
Haba dai dakta, ta ya za a yi na ƙi zuwa bayan ni na buƙaci mu haɗu da kai?
James Hadley Chase ya ce you never know with woman. Ma'ana dai tunanin mace ya wuce naka.
Kuma fa haka ne. Da wannan don wannan, wai an tura tsohon banza biko.
Biki sha lemonki ba.
Mm.
Ina jin ki Zakiya, me yasa kika buƙaci gani na cikin gaggawa haka?
Dakta ina mai farin cikin sanar da kai dukkan abin da ka sa na aikata game da Mahmud na aikata shi. Kuma ni shaida ce a gabana ya shaƙi inhaler nan. Lafiya dai dakta? Ya maimakon kai farin ciki kai murna kuma na ga ka ɓata ranka.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike Zakiya. Ina da tabbacin cewa yanzu haka wannan tattaunawar da muke yi da ke recording kike yi a wayarki. Ko ba haka ba ne? Ba ni wayarki in gani. Ba ni wayarki. Za ki bani ko ba za ki bani ba sai na kwata ta ƙarfin tuwo.
I'm sorry doctor. Ai ka makara.
You are under arrest. Kana motsa ina fasa ma kafa. Officer, samu samu.
Musa? You again?
Habu, ai na riga na gaya maka. Matuƙar ba za ka zama mutumin kirki ka nutsu ba, ka duba girman da Allah ya maka kalle shi ka nutsu ba, to duk inda ka je ka zagayo ina bibiye da kai a bayanka sai na bayyana da gaskiya matsayin gaskiya ce.
Good. Amma ya kamata ka sani, wannan shine kuskure na ƙarshe da za ka aikata a rayuwarka. I promise you.
Wayo Allah!
Lafiya?
Ya dai?
Lafiya? Zakiya. Zakiya. Ya Zakiya.
Je mana.
Zakiya. Zakiya.
Musa! Na gama da ita, saura kai.
Zakiya! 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 Zakiya!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan?
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina? Ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren.
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da za ki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba shi da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata, labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Eza.
A je kotun in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ƴa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehem.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye sau da ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin. Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan. Caɓɓin jam. Ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi Umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta.
Ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gaɓɓai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.